Yi domin a yi gwaji. Sagir ya kasa ɓoye tashin hankalin da yake ciki. "Ina son ka gaya min gaskiyar alaƙarka da yarinyar nan, domin in ɗau mataki tun da wuri kafin wankin hula ya kai ni dare." Sagir ya dage bai san ta ba. "Shi kenan tun da ka ce ba ka san ta ba, amma ka sani, wallahi idan wani abu ya taso kar ka nuna ka san ni." Anty J ta faɗa cike da ɓacin rai, domin ta san halin ƙanin nata gurin neman mata, kuma ta ga alamun reshe yana shirin juyewa da mujiya. "Anty, don Allah kar ki yi fushi da ni, zan faɗa miki gaskiyar lamarin," Sagir ya faɗa yana jin kunyar abin da ya faru lokacin baya. Gaban Anty J ya faɗi ta fara zancen zuci. Sagir ya ba ta labarin abin da ya faru tsakanin shi da Ma'ishat, sannan ya ce, "Wallahi Anty wannan cikin nawa ne, domin ni shaida ne yarinyar ba ta bin maza." Anty J ta fashe da kuka tana cewa, "Sagir ka kashe ni, ka tona min asiri." Anty J ta ruɗe ta fara sambatu tana jifar Sagir da kayan saman miro ɗinta. Sagir ganin ta rasa hankalinta ya silale ya gudu. Anty J duk ta hargitse ɗakin kamar na mahaukaciya sabon kamu. Kamar an tsikare ta ta miƙe ta gyara fuskarta ta fito. 'Yan aiki ta kira ta ba su umarnin gyaran bedroom ɗin. Ta fita zuwa gurin motar ta, masu gadin Daddy suka taso. Ta daka musu tsawa ta hau mota zuwa asibiti cike da tunani. Ya zama dole yarinyar ta mutu da abin da za ta haifa, domin idan ba ta mutu ba akwai babbar matsala a cikin rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine wa Sagir. Anty J ta faɗa tana fashewa da kuka. Bayan ta ƙarasa asibitin ta wanke fuskarta da ruwa ta shafa fauda. Sannan ta shiga asibitin, su suna nan zaune a inda ta bar su. Anty J ta ƙarasa ta zauna kusa da Mama tana tambayar ta mai jiki. "Har yanzu babu labari," Mama ta faɗa cike da tausayi. Anty J ta matsa ta kira waya, ta jima tana magana kafin ta dawo ta zauna. Suna ci gaba da firar Ma'ishat da Mama, yawancin firar yabon Ma'ishat Mama take yi, Anty J na taya ta. Wajen awa ɗaya kafin wayarta ya yi ƙara, ta ɗauka tana matsawa kusa da Mama. Anty J ta nufi hanyar fita daga asibitin, a lungun ɗazun ta tsaya. Ba ta jima ba Sagir ya zo ya miƙa mata wani abu a cikin ƙaramin robar magani, ya juya ya fita. Anty J ta ɓoye robar ta koma gurin Mama ta zauna. Ganin zaman ba zai fishe ta ba ya sa ta miƙe tana cewa Mama, "Na kasa samun natsuwa a kan yarinyar nan, bari in leƙa domin ganin halin da take ciki." Ba ta jira amsar Mama ba ta nufi ɗakin da ta hango an shiga da Ma'ishat. Anty J na tura ƙofar ɗakin jariri na faɗowa da ihunsa. Jariri ya zo gaishe da Anty J. Anty J ta kasa gaba ta kasa baya. Momi ta ciro jaririn ta miƙa wa Salma, suka gyara shi aka naɗe shi a towel. Momi ta matsa ta gyara Ma'ishat da ta some lokacin da jariri ya faɗo. "Bari in duba in ga abin da aka haifa," Sa'adatu ta faɗa tana buɗe towel ɗin, da sauri ta matsa baya tana dafe ƙirji. Babu wanda ya lura da hakan, sai Anty J da ke tsaye bakin ƙofar, ta kasa matsawa. Anty J ta ƙarasa ɗakin tana murmushin yaƙe ta buɗe jaririn da ke lulluɓe a hannun Salma. Anty J kanta ya fara sarawa. Sa'adatu ta ƙure ta da ido tana son ganin yanayin da fuskarta zai yi. Salma ta aje jariri a kusa da Ma'ishat ta shiga toilet. "Bari in je in sanarwa da Mama," Momi ta faɗa bayan ta wanke hannunta. Daga Sa'adatu sai Anty J Salma ta fito daga toilet ta fita. "Kin ga wani ikon Allah ko?" Sa'adatu ta faɗa tana kallon Anty J. "Jaririn ba ya son kowa a cikin dangi sai ke. Lallai wannan abin dogon nazari ne da bincike," Sa'adatu ta ce tana shiga toilet. Anty J ta kalli Ma'ishat da ke kwance tana barci. Tabbas idan ta farka za ta iya dawowa cikin hankalinta, kuma ba ta buƙatar hakan. Da sauri ta buɗe robar da Sagir ya kawo mata ta ɗauke numfashi. Ta hura fauda a ɗakin gaba ɗaya tana cewa, "Har ke da kike iƙirarin bincike ba za ki tsira ba wallahi, domin duk wanda ya san sirrina sai ya mutu ko waye shi." Anty J ta fita ta bar ɗakin tana dariya. Sai dai tana fita ta hango Mama na tahowa, Daddy na bayansu. Da sauri ta yi fuskar tausayi ta bi su a baya zuwa ɗakin. Har lokacin Sa'adatu ba ta fito daga cikin toilet ba. Shigarsu ɗakin ya yi daidai da farkawar Ma'ishat. Kowa na rige-rigen isa wurinta ana yi mata sannu. Ta buɗe baki kenan numfashinta ya fara yin sama kamar zai ɗauke. Momi da Salma suka nufo gurin hankali tashe. Anty J ta yi murmushi tana kau da kai. Sa'adatu ta fito daga cikin toilet. Ganin abin da yake faruwa ya sa ta nufi gurin su Momi. Daddy ya tarkata su yana cewa, "Ku zo mu bar su su yi aikinsu yadda ya dace." Bakin Ma'ishat ya fara motsi alamun magana. Sa'adatu ta kai kunnenta gurin bakin. "Sagir." Abin da Ma'ishat ta faɗa kenan, daga nan numfashinta ya ɗauke. Sa'adatu ta fashe da kuka tana surutai.
Momi ta fita daga ɗakin da sauri. Bata jima da fita ba sai gashi ta dawo da ma'aikata. Ganin Sa'adatu na kuka Salma ta fito da ita zuwa waje. Anty Jay na ganin Sa'adatu na kuka ta fara hawaye. Salma ta zaunar da ita kusa da Mama ta koma ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anty Jay ta faɗa tana fashewa da kuka. Sa'adatu da ke kukan tausayin Ma'ishat ta tsayar da kukan tana ƙure Anty Jay da idanu. Mama ta fashe da kuka tana cewa, da gaske ne ta mutu? Ta mutu? Anty Jay ta faɗa tana ƙara rushewa da kuka. Sa'adatu ta saki baki da hanci tana kallon Anty Jay. Wannan wane irin shirme ne haka? Dadi ya faɗa yana hararar Anty Jay. Dadi ya rarrashi Mama yana cewa, har yanzu likitoci ba su ce komai ba. Da ƙyar Dadi ya rarrashi Mama ta yi shiru. Ko ki yi mana shiru ko kuma ki zo ki tafi gida. Faɗin Dadi yana hararar Anty Jay da ta ƙara ƙarar kukan nata. Bayan sallar la'asar, Momi ta fito daga ɗakin da Ma'ishat ke kwance tana share zufa. Ta shiga ofis ɗinta, a nan ta same su dukkaninsu suna zaune. Ta yi sallama ta shiga. Dadi ya zuba ruwa a kofi ya miƙa mata, cike da kulawa. Momi ta amsa ta shanye sannan Dadi ya karɓi kofin. Anty Jay ta ce ta farfaɗo? Ai kya bari ta yi sallah ko? Salma ta faɗa tana shigewa toilet. Na ƙarewa ofis ɗin kallo, yadda ka san ɗaki haka ofis ɗin yake, har da saitin kujeru da firij. Ga ƙaton kafet shimfiɗe a ƙasa. Sannan akwai ƙaramin dining mai ɗauke da kujeru huɗu. Sannan akwai wani ƙofa kana buɗewa za ka ga lafiyayyen gado. Bayan Momi ta yi sallah ta kalli Dadi sannan ta kalli Mama ta ce, ta dawo cikin hayyacinta amma ta shiga doguwar suma. Jaririn fa? Anty Jay ta faɗa tana ɓoye tashin hankalin da take ciki. Ta haifi mace amma tun da ta yi kukan farko shi kenan. Momi ta faɗa tana shan tea. Dadi ya haɗa mata. Ta rasu? Mama ta faɗa cike da tausayin Ma'ishat. Jaririyar ta rasu, Salma ta faɗa. Momi ta ce za mu tafi da Nana gida domin ci gaba da ba ta kulawar da ya dace. Haka suke kiran Ma'ishat. Sa'adatu ta saci jiki ta fita, babu wanda ya lura da ita. Famasi ta je ta karɓo allura ta nufi ɗakin da Ma'ishat ke kwance. Wayarta ta ciro ta ɗauki pictures ɗin jaririyar. Sannan ta tura ƙaramin roba ta sa allura ta ɗibi jinin jaririyar ta fita. Ɗakin ajiyar jini ta shiga, ta zuba a wani ɗan roba ta yi alama yadda za ta gane, sannan ta fita. Lokacin da za su tafi gida Sa'adatu ta koma ɗakin gwajin jini, ta yi musu kashedi sannan ta fita. Salma ta riƙo kwalin da aka saka jaririyar a ciki. Motar ambulance ta ɗauko Ma'ishat zuwa gida. Bayan sun ƙarasa gida Anty Jay ta ce, fat ɗin da za a kai Ma'ishat ta yi jinyarta. Lokacin Mama ta shige fat ɗin Anty Jay, Dadi kuma baya nan, domin daga asibitin bai dawo gida ba. Anty Jay ta riƙe gadon an yi an yi ta saki ta ce wallahi sai dai a kai ta fat ɗinta ko kuma a maida ta asibitin. Momi da ta gaji da tsayuwa tana shirin shiga fat ɗinta, ta ga an fisgo gadon da Ma'ishat ke kwance an turo shi zuwa fat ɗinta. Ba kowa ba ne face Hishman. Sa'adatu ta kwashe da dariya, ta biyo bayan shi. Anty Jay ta fara zagin shi ya kamar bai ji ta ba, ya shige fat ɗin Momi. Na'ima ba ta gari kuma ba ta san ranar buɗe asibitin ba. Kawai gani ta yi bidiyos na yawo a online, ita ma a ranar ta nufo hanyar gida. Hishman bai saurari zagin da Anty Jay take yi ba ya shige fat ɗin Momi. A cikin fat ɗin ashe akwai ɗakin duba marasa lafiya, komai da komai akwai shi a ɗakin. Hishman ya ajiye Ma'ishat yana kare mata kallo. Ga ta kyakkyawa, Hishman ya faɗa yana fita daga ɗakin. Wannan lokacin Mama a fat ɗin Anty Jay ta nufa. Sa'adatu da Salma sun tare gurin Momi. Na'ima ta dawo gida, gida ya yi armashi. Ga Sa'adatu ga Anty Jay. Kwana biyu da faruwar hakan bayan sallar azahar, Anty Jay da ƙaninta Sagir da Mama suka nufo fat ɗin Momi. Lokacin Hishman yana zaune yana shan tea, ya ji sallamar mutane. Hishman ya amsa yana kare musu kallo. Ya kalli Anty Jay ya yi murmushi yana gaishe da su. Sagir ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Sa'adatu ta fito tana dariya. Na'ima na bin ta a baya. Oyoyo anty na, na yi missing ɗinki over, cewar Sa'adatu. Ta faɗa tana zama kusa da Anty Jay. Bari in koma tunda ni ba kya buƙata ta, Mama ta faɗa tana miƙewa tsaye kamar za ta fita. Da sauri Sa'adatu ta riƙo Mama tana dariya. Hishman ya haye saman bene, bai jima ba ya sauko ya fita. Salma ta fito ta zauna kusa da Mama, daga nan fira ya ɓarke tsakanin Mama da 'ya'yanta. Ni kam Sa'adatu ya jikin Nana? Anty ce ta faɗa tana kallon Mama. Ta ji sauƙi sosai domin ta fara farfaɗowa, Sa'adatu ta faɗa.
Ƙarar fashewar abu kawai suka ji. Sagir ne ya ɗau ruwa zai sha ya ji abin da Sa'adatu ta faɗa, shi ne kwaf ɗin ya faɗi saboda firgici. Sa'adatu ta yi kamar ba ta ga abin da ya faru ba. Ta ɗau wayarta tana cewa, "Bari ka ga wani abin mamaki Yaya Sagir." Sa'adatu ta miƙa mishi wayar hannunta tana cewa, "Ka ga wani abin mamaki?"
Sagir ya miƙe domin ya fita ya taka gilas kwaf ɗin da ya fashe. Anty J ta riƙo shi tana yi mishi sannu. Sa'adatu ta shige ɗakin da suka fito, ita dai Na'ima tana zaune tana chat a kusa da Salma. Kayan diresin Sa'adatu ta ɗauko ta aje a gaban Sagir, ta riƙo hannun ta ɗora a auduga ta matse hannun da ƙarfi. Sagir ya rintse ido saboda azaba. Sa'adatu ta ciro audugar da jini ya ɓata sosai ta ajiye, sannan ta yi diresin ɗin gurin. Ta mayar da kayan inda ta ɗauko ta ɓoye audugar a cikin wani kwalba. Mama ta ce, "Hala matar gidan ba ta nan ne." Na'ima ta haye sama ba tare da ta ce komai ba. Na'ima ta buga ƙofar ɗakin Momi tana kiran sunanta. Daga cikin ɗakin Momi ta amsa tana cewa, "Na'ima, ɗakin nan ya datse kuma babu key a hannuna, waye ya hau sama kafin ki hau?" Na'ima ta yi dariya tana faɗin, "Wallahi wannan aikin Yaya Hishman ne, domin shi kaɗai ya hau sama." Daga cikin ɗakin Momi ta dafe kai ta ce, "Ina Hishman ɗin yake?" "Ya fita tun ɗazu." Na'ima ta faɗa tana ƙunshe dariya, domin ita wallahi abin dariya ya bata. Momi ta kwafa tana ta kiran Hishman a waya amma wayar a kashe. Na'ima ta sauko ƙasa tana cewa Mama, "Momi ba ta da lafiya, ta sha magani ta kwanta." "Subhanallahi, amma dai jikin da sauƙi ko?" Mama ta faɗa tana kallon Na'ima. "I, na samu tana bacci." Na'ima ta faɗa tana hararar Sagir saboda irin kallon da yake mata. "Mu je ku yi mana jagora mu ga jikin nata." Anty J ta faɗa cike da gulma. Salma ta ɗago ta kalli Anty J kallo mai cike da tuhuma, domin ita bata ga amfanin wannan zuwan ba. Ko da suka ƙarasa bakin ƙofar juyin duniya ƙofar ta ƙi buɗewa, domin Hishman ya sa jamulak ɗin ƙofar ya ƙara tsaro sosai. Na'ima ta yi ta jero numbers amma ƙofar ya ƙi buɗewa. Daga baya ma sai ya nemi rufewa da su a ciki. Dole Anty J ta haƙura da ganin Ma'ishat ta fito tana harare-harare. Sa'adatu da ta kalli Anty J sai ta kwashe da dariya. Tun tana yi ita kaɗai har Salma ta fara taya ta. "Wannan wane irin iskanci ne?" Mama ta faɗa tana tsare su da ido. Sa'adatu ta yi karaf ta ce, "Wallahi Mama, wani fim ne da muka kalla ɗazun muka tuna shi ne abin ya ba mu dariya." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.